أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan safiya ta Asabar 24 ga watan Jumada Thaniya, shekara ta 1442 hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 6 ga watan Fabrairu shekara ta 2021, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wani rahoto da muka samu daga Sahara Reporters. Sun wallafa cewa wata mata daga cikin ƙabilar Igbo ta kai ƙarar 'yan uwanta waɗanda suka rubda ciki akan gadonta. To wannan mata da ta je ta kai wannan ƙara, ƙara ce da ta shafi hatta ƙabilar ta gaba ɗaya, domin al'adarsu ce ta zo da cewa mace ba ta cin gado. Kamar da ita Sahara Reporters ɗin ta wallafa cewa "Igbo woman challenges tradition, narrates how her brothers took all inheritance when their father died." Wato wata mata daga ƙabilar Igbo ta ƙalubalanci a al'adarsu ta gargajiya, ta ruwaito yanda ta ba da labarin yanda 'yan uwanta suka ɗauke gaba ɗaya dukiyarsu ta gado a bayan mutuwar mahaifinsu. Alhamdulillah, wannan magana ta faranta min rai sosai da sosai. Wannan hujja ce akan dukkan waɗanda suke fitowa suna cewa Musulunci ya zalunci mace, tare da cewa addinin Musulunci bai ƙwacewa mace rabon gado gaba ɗaya ba. To yanzu ga shi ga wata ƙabila a ƙasar Najeriya wacce take ƙabila ce mai zaman kanta, ɗabi'arta ce, al'adarta ce, idan mutum ya mutu abin da ya bari na gado mata ba sa cin rabo. Amma ba mu taɓa ji ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam sun fito suna magana akan cewa an zalunci irin waɗannan mata da ke ƙarƙashin wannan ƙabila ba. Wannan mata ta ce sama da shekaru 2, tun baya da shekaru 2 da mahaifinsu ya rasu, a rayuwa ta zama an faɗa cikin tsanani, tare da cewa mahaifinsu ya bar dukiya mai kuɗi ne sosai da sosai, wanda ya bar gidaje da ƙasa, kadarori, filaye haka da kuɗaɗe masu yawa a banki. Amma kuma gashi tana suffering, tana fama, tana shan wahala. Me ya janyo mata haka? Cinye mata gado da 'yan uwanta suka yi gaba ɗaya. Don haka wannan ƙalubale ne ga irin su Aisha Yusuf masu fitowa suna cewa suna fafutukar ƙwatar haƙƙin mata, wacce wannan baiwar Allah da kuke gani a Aisha Yusuf 'yar arewa ce wacce take tana cikin mutane waɗanda kusan za mu iya cewa suna challenging ɗin addinin Musulunci. Domin zai wahala ka ga wani abu ya faru akan musulmai irin ire-iren wannan, irin abubuwan da Yahudawa suke yayata cewa an zalunci wani a addini ko ba a ba wani 'yancin ya addini ba ko an zalunci mata, musamman akan abin da ya shafi auratayya, za ka ga ta fito tana goyon bayan Yahudawa, tana suka ga addini ta bayan gida. Ku duba irin fitintunun da suka faru a fitinar EndSARS, wanda wannan baiwar Allah ita ce ta fito tana neman ta hura wutar yaƙi, tana cikin mutanen da aka zarga da hakan. To saboda haka wannan baiwar Allah, inda Allah ya sa musulmi ne suka yi wannan abin, a samu misali a samu wata ƙungiya da take raɓa kanta da addinin Musulunci ta yi hakan, ko da a ce ba daidai ba ne, ba addinin ne ya sa a yi ba, to za ka ga sun fito suna sukar Musulunci, suna cewa an yi zalunci. Wajibi ne a baiwa wannan baiwar Allah haƙƙinta. To idan muka duba za mu ga irin waɗannan abubuwan suna da yawa a wannan duniyar. Ba a yi wa Musulunci adalci. Tun kama daga kan irin wannan mas'ala ta rabon gado, abin da ya shafi auren mace sama da ɗaya, za mu ga cewa akwai ƙabilu da dama fa a duniya da suke yin sama ma da ƙa'idar Musuluncin. To bari mu fara da shi rabon gadon. Yanzu kun ga gashi dai a fili wata ƙabila ce a nan Najeriya daga cikin ƙabilar Igbo ba sa ba mace gado, gaba ɗaya namiji yake cinyewa. Amma kuma sun yi shiru, maƙiya addinin Musulunci masu cin saɓalar Allah da manzansa ba su fito sun ce an zalunce ta ba. Gashi har ta kai ƙara kotu, har Sahara Reporters sun zo sun wallafa, amma har yanzu baka ji kafafen yaɗa labarai ya ɗauka ba. Inda Allah ya sa Musulunci ne, rabo ne irin na Musulunci, ta je ta kai ƙara ɗin, wallahi sai sun fito suna magana. Munafukai masu kayan musulmai, masu magana da harshe da yare na musulmai, suna amsa sunan musulmai, amma kuma kullum su ne suke gine musuluncin daga ainihin ƙasa. Za mu ga cewa lokacin jahiliya kafin zuwan addinin Musulunci, Larabawan jahiliya sun kasance haka suke, kamar da wannan ƙabila ta Igbo take, haka suke yi, suna cinye gadon mace, ba sa ba mace gado. Asalan ma da mutum zai kwanta ya mutu, to matansa suna komawa ne bayi, suna komawa ne mallakar ɗan uban, zai gaje su, zai iya siyar da su.
ga wanda ya so, ma'ana mallakinsa ne. Almuhim, an yi abubuwa da kafin zuwan Musulunci, da addinin Musulunci zo sai zamanto tsaka-tsaki. Ya ba wa mace gado amma bai ba ta gado daidai da na namiji ba. Aka ce mace za a lizzakari mithlu hazzil unthayni. Allah Ubangiji ya ce namiji ɗaya yana da misalin rabon mata biyu. Me yasa aka ba namiji ɗaya shi kaɗai rabon mata biyu? Amsar a nan shine akwai hikam da yawa da suka sanya hakan. Mafi bayyanuwar hikimomin da ta sa aka yi hakan shine, idan muka duba za mu ga cewa da zarar mai gida ya kwanta ya mutu, to nauyin gidan yana komawa hannun wa? Yana komawa kan ɗan babban ɗan gidan. Za ka samu galibi maza su suke ɗawainiya da gidan, ciyar da matan da 'ya'yan da kula da su da tufatar da su da komai da kuka sani. Rigimar gidan kan 'ya'yan mai gidan take komawa maza. To duba da cewa mazan su suke ci gaba da ɗaukar nauyin gida, ko da ba daga dukiyar gado ba ne, dole su za su tsaya wajen ɗaukar nauyin wannan gida. Shari'a sai ta ce to a ba wa namiji kaso biyu ruɓanyan abin da za a ba 'ya mace. Sannan da za mu farlanta cewa ga wani mutum mai shekaru ya rasu, ya bar mata tsohuwa wacce misali ba za ta yi aure ba, ya bar yara ƙanana misali waɗanda suke ba su gama girma ba, ba su kai shekarun aure ko yin sana'a ba. Sannan ya bar 'yan mata da kuma namiji ɗaya. To idan muka zo muka duba al'amarin, wannan 'yan matan misali za su iya zuwa su yi aure. Kaga bayan sun yi aure, rigingiman gidan suna nan akan mazan gidan, da uwarsu da suka babansu ya bari, da ƙannensu, waye zai ci gaba da ciyar da su da shayar da su? Matan da aka yi wa aure ko wannan namijin? Wannan namijin shi zai ci gaba da shi ciyar da gidan da shayar da su. To amma ita macen rabon gadon da aka raba aka bata, ina za ta tafi da shi? Ba za ta bar shi a gidan ba, za ta tafi da wannan kuɗin zuwa gidan mijinta ne. To kaga bisa shari'a da hikimar Allah, inda za a raba gado daidai da daidai, to mu sani cewa fa wannan macen in an bata za ta tafi da kuɗin ne gidan mijinta, ta kai kuɗin wani gidan. Shi kuma da nasa kasan, da kuɗin da na gado ne da kuma abin da ma dukiyarsa ce a gidan zai sanya ya ci gaba da kula da gidan da mai gidan ya bari. To ku duba irin wannan hikima ta addinin Musulunci. To tare da haka kuma sannan in muka duba ita kanta waccan macen da take magajiya ce, daga ranar da aurenta ya mutu fa za ta dawo gidansu ne ta zauna ƙarƙashin ciyarwar wannan namijin. Akwai dalilai da yawa, mijinta zai iya rasuwa, za a iya sakinta, za ta iya dawowa ta tare a ƙarƙashinsa, dole shi zai ci gaba da kula da su. To haka shine hikimar da ta sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a bawa namiji riɓanya biyu na akan na mace. To amma maƙiya addinin Musulunci daga cikin Turawan yamma, daga Yahudu da Nasara da munafukai da ke goya musu baya, ba sa duba irin waɗannan maslahohin saboda hassadar su ga addinin Musulunci ta rufe musu ido. Sai ka ji suna cewa wai bakhasal islamul mar'ata haqqaha, addinin Musulunci ya tauyewa mace haƙƙi, suna fafutukar dole sai an daidaita gadon a ya mace da na ɗa namiji. Babu shakka wannan zalunci ne, ta'addanci ne. Hikimomin da muka faɗa ya tabbatar da cewa su ne azzalumai. Addinin Musulunci shine wanda ya wa mace adalci. Haka ‘yan uwa mu duba mu gani ta lamarin aure, za ka ga suna ta yayata cewa auren mace sama da ɗaya zalunci ne. To abin ban haushin, ƙabila mafi girma daga cikin ƙabilun duniya waɗanda suke yawan cin saɓular addinin Musulunci su ne Yahudu. Kamar da Allah ya ce wala tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Za ka samu mafi tsananin nuna ƙiyayya ga addinin Musulunci ga masu imani, za ka samu su ne Yahudu da masu bautar gumaka. Alladhina ashraku a nan su ne masu bautar gumaka irin kafiran Qurayshawa da sauransu. Sai ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun, a cikin suratul Nisa, a cikin suratu Al-Ma'ida. Almuhim, Ubangiji ya gaya mana mafi tsananin, zaka samu mafi tsananin nuna soyayya, wato mafi kusa da nuna soyayya ga masu imani su ne, wato mafi tsananin nuna ƙiyayya ga masu imani su ne Yahudu da mushrikai masu bautar gumaka. Wanda kuma suka fi kusa da su ƙaunaci musulmai su ne Kiristoci. Almuhim, Ubangiji ya tabbatar da cewa Yahudawa su ne mafi tsananin nuna ƙiyayya ga addinin Musulunci. To su suka fi kowa tuhumar musulmai da ci musu saɓala. Amma tare da haka, inda za ka bibi Yahudawa da ƙabilunsu da al'adunsu, za ka samu su ma a addininsu, su ba ma za mu ce mata huɗu ba, a addininsu aure ba shi da iyaka. Sun halatta wa kansu auren mace sama da huɗun ma. Za ka samu a Yahudawa mutum ɗaya na da mace guda 40 ko 50.
Insha Allahu akwai shiri na musamman da za mu yi akan yadda Yahudawa suke gudanar da al'adun aurensu da aurensu ta fuskar addini. Za mu yi program mai zaman kansa a kai domin mutane su fahimci su waye Yahudu. To haka za ka ga yadda suke sukar musulmai akan wasu wato shiga da sifa ta musulunci, sai ka ga su ɗin kuma suna yi, abin takaici. Misali, za ka ga su suke aiko da shubuhohi akan tsaida gemu. Da yawa musulman da suke sukar gemu suna ɗebo shubuhohin Yahudu da Nasara ne. To amma za ka ga kuma Kiristocin Yahudawan suna tsaida gemu, wallahi har da samarinsu. In ka bibiye su za ka gan su samari, yara masu tasowa, yafi yaro wanda yake yafi'i mai tasowa wanda bai kai matsayin cikakken namiji ba, ya taso amma ya bar gemu gashi nan. Haka za ka gan su yaransu da manyansu da gemu. Haka kuma ma hula, za ka ga Yahudawa suna sa hula wata ‘'yar ƙanƙanuwa a tsakiyar kansu a addininsu. Almuhim, masu cin saɓular addinin Musulunci tsananin hassada su ce ga addinin Musulunci ta kai su ga hakan. Da haka a yanzu muna kira da gwamnati ta ƙwatar wa waccan ƙabilar Igbo haƙƙinta, kamar yadda Musulunci ma bai goyi bayan wancan zalunci ba. A ƙarshe, ‘yan uwa, muna miƙa ɗimbin godiya a gare ku da kuke ta ba da lokacinku wajen kallon tashar Alfurqan Huda TV. Amma sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko ga tashar Alfurqan Huda TV, ina baka shawara da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.